Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa ƙasar Iran ta ci gaba da yi wa Isra'ila ruwan bama-bamai inda ta kai hare-hare a yankin arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. An fara gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa wato FIFA Club World Cup a birnin Miami. A jihar Katsina, Najeriya, an yi wata tattaunawa tsakanin wakilan al'umma da wasu 'yan bindiga a yunkurin magance matsalar rashin tsaro, inda 'yan bindigan suka nuna buƙatar su ta sasantawa da al'ummar yankin.
'Yan jihar Katsina ne kuma 'yan uwanmu ne, sun ce ba su wannan abu, sun bari, sun janye kayan yaƙin su. A gaga haƙƙin zamantakewa da kuma haƙƙin na shugabanci ya hau kanmu da dole mu kalle su, mu zanna, mu ba su dama.
To har yau dai a Najeriya, mutum biyar ne aka tabbatar sun rasa rayukansu a jihar Gombe sakamakon tsinkewar wayoyin wutar lantarki da ta auku bayan maido wuta mai ƙarfi da ya wuce misali.
In abu ya faru, za a fara bincike ne na farko. Haka shine yake ba da cewa akwai wuta da ta dawo da ƙarfi a har transformer ta samu problem har suka kai ga wannan abin da ya auku din.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu ƙarin rahotanni, suna fara karanto labaran duniya. Iran ta ci gaba da lugudan wuta a Isra'ila inda ta kai hare-hare a yankin arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. Akalla mutane takwas ne aka tabbatar da sun mutu, inda hukumomi suka ce wasu 200 kuma sun jikkata. An kashe wasu mata a wata unguwar Larabawa da ke gabashin birnin Haifa, an kuma kai hari a wani gini a garin Bat Yam da ke tsakiyar ƙasar, inda wasu 'yan Isra'ila uku suka mutu.
Pictures taken in Bat Yam, south of Tel Aviv, show extensive damage.
Wakilin BBC ya ce hotunan da aka ɗauka a yankin Bat Yam da ke kudancin birnin Tel Aviv sun nuna barnar da hare-haren suka yi. An kuma ji karar abubuwa masu fashewa a birnin Kudus. Tun da farko dai sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari ta sama kan birnin Tehran, suna masu cewa sun kai hari ne kan gine-gine masu alaƙa da shirin nukiliyar ƙasar ta Iran. Donald Trump ya jagoranci faretin sojoji mafi girma da aka yi a Amurka cikin shekaru da dama a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zangar adawa da shugabancinsa a faɗin ƙasar. Bikin da aka gudanar a birnin Washington domin murnar cika shekara 250 da kafa rundunar sojin Amurka ya zo daidai da zagayowar ranar haihuwar shugaban ƙasar.
Every other country celebrates their victories. It's about time.
Trump ya ce kowace ƙasa tana bikin murnar nasarorinta, kuma yanzu lokaci yayi da Amurka za ta yi nata bikin, kuma abin da muke yi kenan a yau. A daidai lokacin da ake gudanar da bikin, dubban mutane sun yi zanga-zangar nuna adawa da shugaban ƙasar. An samu hatsaniya a wasu sassan birnin Los Angeles inda jami'an tsaro suka harba hayaki mai sa hawaye. Hukumar FBI ta Amurka ta ce za ta bayar da tukwicin dala 50,000 ga duk wanda ya taimaka aka kama wani da ake zargi da kashe wata 'yar siyasar jam'iyyar Democrat da mijinta a jihar Minnesota. An harbe Melissa Hortman da mijinta Mark Hortman a gidansu da ke birnin Brooklyn Park a jiya Asabar. A hali yanzu dai ɗaruruwan jama'an tsaro ne suka bazu suna neman wanda ake zargin mai suna Vance Luther Bolter.
At this time, we would ask the public, if you do locate him, to see him to
Jami'in 'yan sanda Drew Evans kenan yake cewa a wannan lokaci muna kira ga al'umma da idan suka gan shi to lalle su hanzarta su tuntuɓi 'yan sanda kuma kar su yi yunƙurin kama shi. Duk dai a jiya ne a jihar ta Minnesota aka kai wa wani babban jami'in Democrat, wato jami'in jam'iyyar Democrat hari, wato John Hoffman da matarsa, inda aka yi musu mummunan rauni. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da zaman makoki a faɗin birnin Ahmedabad na ƙasar India domin tunawa da waɗanda suka mutu sakamakon hatsarin jirgin sama da ya auku ranar Alhamis. Jirgin na kamfanin Air India wanda ke ɗauke da mutane 242 ya faɗo ne a wata unguwa jim kaɗan bayan tashinsa. Mutum ɗaya ne kacal ya tsira daga hatsarin. Har yanzu dai ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu a ƙasa ba. Masu bincike daga ƙasashen ƙetare suna aiki tare da ƙwararru a India domin gano musabbabin hatsarin jirgin saman. An fara gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa wato FIFA Club World Cup a birnin Miami. A wasan farko na gasar da ke shan suka daga ɓangarori daban-daban, an tashi babu ci tsakanin Inter Miami da kuma ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Masar. Ƙungiyoyin da ke fafatawa a gasar ne za su iya lashe jimlar kyautar kuɗi da suka kai dala biliyan 1, kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta ce gasar za ta bunƙasa wasan ƙwallon ƙafa a duniya. Sai dai masu suka sun ce gasar ba ta da amfani, kuma sun yi nuni da cewa bai dace ƙasar Saudiya ta sanya hannun jari a ciki ba.
An dai haɓaka gasar dai daga ƙungiyoyi 7 zuwa 32, lamarin da ya janyo ƙorafe-ƙorafe kan lafiyar 'yan wasa sakamakon yawan wasannin da suke bugawa a kakar wasa guda. To gashin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.